Fil janna. Hadisin da nake jan hankalin malamai su kula, su kula, hadisi ne maudu'i. Gashi yanzu mun zo gurin, ku ji da kyau. Ya ce Hishamun wasa idun wa Hammamun an kata da an Anas ibn Malikin an Malik ibn Sa'sa'a an Annabi fil anhari na'awahu. Ta wannan hadisi na anhar da aka karbo daga Malik ibn Sa'sa'a, ina sa in ce muku ku sani yau ku ƙara wannan alamba, Malik ibn Sa'sa'a shi ma kamar basbasu ne, kwata-kwata babu shi. Daga gunsa dai aka ciro magana anharu, to babu shi balle. Ke ƙwarai za mu zo kan maganar yau. Na kuma ƙara wa salafawa aiki. Malik ibn Sa'sa'a duk duniya Anas kaɗai ya san shi, kuma sau ɗaya ya bayyana ya ɓata, bayan nan ba a kuma jinsa ba. Malik ibn Sa'sa'a sau ɗaya ya bayyana ya ɓata a bakin mutum ɗaya. Kuma ku kula da wani abu, duk riwayar da kuka ga Malik ibn Sa'sa'a daga Anas, ku duba ɗabakar uku ce. Na'am, gari na zama sararai cire Malik ibn Sa'sa'a ya ta zancensa shi kaɗai. Ɗabakar huɗu, biyar ya daina ce musu ba wanda ya rubuce riwayar Malik ibn Sa'sa'a. Ɗabakar huɗu bakinsa, ɗabakar biyar bakinsa, ɗabakar uku in ka ji Malik ibn Sa'sa'a sannan da rintsi yake cewa ga daga inda ya cira gun Annabi. Za ku ga muna tafi kan wannan zance, mu zo ƙarshen magana inda za mu rufe ta. Wanda duk wannan shawagi lashe taɓaka lashi ake faɗa, to taɓaka lashi ne ga inda rigimar take. Ko ba ku ji? Duk da shi wannan hadisin wasilin na Abu Damanan shi ma bai ci alashar al-Bukhari ba a tahrijin da ya mai juz'i na 10 shafi na.